أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a yammaci yau 7 ga watan Ramadan, hijira 1440. Muna cikin Suratul Insan. A jiya har mun kai zuwa aya ta 22 a cikin wannan surar. A yau za mu tashi a daidai kan aya ta 23. Muna fatan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mana muwafaqa wurin fassara wannan ayoyi na Alƙur'ani, kuma Allah ya amfana mu da waɗannan karatukan da muke ji. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا.
Allah Maɗaukakin Sarki ce, inna, lalle mu, nahnu, mu ne, nazzalna, muka saukar, alaika, a kanka, alƙur'ana, wannan littafi na Alƙur'ana, tanzila, matuƙar saukarwa, wato kyakkyawar saukarwa. Fasbir li hukmi rabbika, don haka ka yi haƙuri, li hukmi rabbika, game da hukuncin Ubangijinka, wala tuti' minhum, kada ka yi ɗa'a daga gare su, athiman, ka yi ɗa'a ga wanda yake mai laifi, mai zunubi, au kafura, ko wanda ya kai matuƙa wurin aikata aiki na kafurci. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki daga farkon sura ya mana bayanin waɗanda suke ‘yan wuta da irin sakayyan da za a musu. Allah ya ce, inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Sa'annan Allah Maɗaukakin Sarki ya biyo da bayani akan waɗanda suke al'abrar da iri abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada musu na aljanna, kama daga tufafi na harir da abin sha wanda yake mai daɗi da kuma wuraren zama kyawawa da kuma alwildan waɗanda aka tanada su a cikin aljanna. Wannan duk ba don dalilin komai ba sai don kwaɗaitarwa da kuma tsoratarwa da zimmar cewa waɗansu mutanen za su yi imani su rinƙa bauta wa Allah suna ɗa'a da biyayya don sabida neman rahamar Allah, sabida siffofin aljanna da suka ji. Waɗansu kuma za su ji tsoron Allah su yi imani su rinƙa bauta wa Allah sabida tsoron gudun wuta wannan da aka siffanta. Amma duk da waɗannan bayanan waɗanda suka fito ƙarara da duk kwaɗaitarwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi, sai aka wayi gari mushrikan Makka suna wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ba'a da izgili, suna zaginsa, suna wulaƙanta Alƙur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya tarar da kansa a cikin matsala da damuwa da tashin hankali da bashin rai. Ga bayanai sun fito ƙarara, rahamar Allah ta zo tana bibiyan waɗannan ‘yan uwan nasa, danginsa dare da rana, sai su ne kuma suka fi duk mutane ma kafircewa wannan ni'imar Allah. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya kwantar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam hankali, sai ya saukar da waɗannan ayoyi shi, inna nahnu nazzalna alayka alqur'ana tanzila. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki nazzalna da inzal, nazzala ko anzala duk saukarwa ne, amma idan aka ce anzala an saukar da shi jumlatan, jumlatan, wato an game shi gaba ɗaya lokaci ɗaya ka saukar da shi daga farko har ƙarshen sa. Amma nazzala yana nufin an saukar da shi lokaci zuwa lokaci, Kamar yadda aka ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi ne Alqur'ani, akan saukar masa wani lokaci sura guda ɗaya, wani lokaci aya ɗaya, wani lokaci aya biyu, gwargwadon buƙatar Annabi da kuma buƙatuwar mutane zuwa ga wannan wahayin da ake yi. Haka nan Allah ya sa ana saukarwa. Shi ya sa Allah ce, inna nahnu, lalle mu, mu ne, nazzalna, muka saukar da Alqur'ani mataki mataki, lokaci lokaci, alaika, akanka, tanzila, matuƙar saukarwa. Don haka fasbir li hukmi rabbika, ka yi haƙuri game da hukuncin da Allah ya hukunta maka ka zamanto manzon Allah. Allah ya aiko ka zuwa ga waɗannan mutane waɗanda suke kangararru, waɗanda suka kai matuƙa wurin kafirci. Ka yi haƙuri da wani iri wannan hukuncin. Allah ne ya zaɓe ka ya hukunta maka haka. A sai ana buƙatar kullum duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura maka, ka yi haƙuri da wannan nauyin. Kada ka rinka kai ƙorafi zuwa ga mutane, kana nuna ƙosawarka da damuwarka. Ka yi haƙuri. Sa'an nan kuma bayan haƙurin, wala tuti' minhum, kada ka yi ɗa'a minhum, na wani daga cikinsu, ka yi ɗa'a ga athiman, wanda yake mai yawan zunubi, au kafuran, ko wanda ya kai makura wurin kafirci. Allah Maɗaukakin Sarki ce athiman au kafura. Da ma Allah ya ce athiman wa kafura, to kun ga duk dai harufa ne na adafi. Amma idan aka ce kada ka yi biyayya ga Zaidu da Amru, sai ka yi biyayya ga Zaidu kaɗai, to kaga abin da aka hana ka dama kada ka ma mutane biyu ɗin nan biyayya. To yanzu ka ma mutum ɗaya, ka yi laifi kenan? Kaga ba ka yi laifi ba. To amma idan aka ce kada ka ma Zaidu biyayya kuma kada ka ma Amru biyayya, kaga an hana ka duk mutanen nan guda biyu. To shi yasa Allah ya adafi da au, wala tuti' minhum athiman aw kafura. To athiman aw kafuran din, waɗanda dalilin su aka saukar da wannan ayar su ne Utba ibn Rabi'a da kuma Walid ibn Mughira. Shi Utba ibn Rabi'a ya kirawo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, kai, abun nan da kake yi na da'awan nan, ka zo da sabon addini wanda ba a sani ba, kana zagin gumaka, kana kaza da kaza. Ni na ɗau maka alƙawari, ina da ‘ya'ya waɗanda suke kyawawa a cikin garin Makka, ‘ya'ya mata. Duk cikin Makka an san ‘ya'yana da kyawu. Idan kana buƙata ka zaɓi wanda kake so a cikinsu, zan aurar maka da ita ba tare da sadaki, babu komai. Kawai a baka ita, ka daina wannan da'awar naka da kake. Shi kuma Walid ibn Mughira ya ce, ni kuma na ɗau maka alƙawari, idan talauci ne damuwanka, rashin abun hannu ne yasa kake irin wannan da'awar, kana kiran mutane zuwa ga wai a kaɗaita Allah da bauta, wai ilahun wahid, to zan baka dukiya gwargwadon buƙatarka wanda zai kore maka talauci tsawon rayuwarka. Don haka ka daina wannan kira zuwa ga addinin Musulunci. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ce, a'a, wala tuti' minhum athiman aw kafura. Duk wa'annan mutane guda biyu, mutane ne kama daga wanda ya shahara wurin aikin sabon Allah sai wanda ya shahara akan kafirci kawai. Don haka kada ka yi biyayya ga wani a cikinsu. Wannan kuma ita ce ɗabi'ar kafurai tun na da har yanzu har gobe, ba za su daina ba. Idan suka ga kai mutum ne wanda kake tamassuki da addinin Musulunci, kuma kana da faɗa a ji a cikin al'umma, to za su yi duk yadda za su yi su raba ka da wannan kira da'awar taka, wannan addinin naka, sai su raba ka da shi, ko ta hanyar kuɗi, ko ta hanyar mata, ko ta hanyar mulki da sauran abubuwa ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya gaya mana, ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tuti' minhum athiman aw kafura. Sai ya ce masa, wazkur isma rabbika, sa'annan kuma ka ambaci sunan Ubangijinka, bukratan, safiya, wa asilan, da kuma maraice. Wa minal laili, sa'annan kuma ka ambaci Ubangijin nan naka, minal laili, wani ɓangare na dare, fasjudu lahu, ka masa sujada, wa sabbihu, kuma ka masa tasbihi, ka tsarkaka shi, lailan tawila, wato dare mai tsawo. A nan Allah Maɗaukakin Sarki ya umarci Annabi sallallahu alaihi wasallam da sallah lokuta biyar ɗin nan. Wato Annabi ya tamassuki da wa'annan lokuta guda biyar. Shine wadhkur isma rabbika bukratan, ka ambaci Ubangijinka. Ambato a nan bi ma'ana salli, ka yi sallah bukratan, safiya, ita ce sallan asbahi. Wa asila, da sallan maraice, ita ce azahar da la'asar. Wa minal laili, sa'annan kuma Da wani ɓangare na dare, shine sallar maghrib da sallar isha'i. Ba an samu lokuta guda biyar ba? Sa'an nan Allah madaukakin sarki ce fasjud lahu wa sabbihu laylan tawila, ka masa sujada, ka tsarkaka shi laylan tawila, wato lokaci mai tsawo. Wannan dare wani yanki mai tsawo daga cikin yankin dare. Wannan kuma ana maganar qiyamul layli ne, kamar yadda Allah ya faɗi a farkon suratul Muzammil: qumil layla illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil qur'ana tartila. Shine Allah madaukakin sarki ya jumla shi a nan, ya ce kawai wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila. To a nan waɗansu malamai suka ce Allah madaukakin sarki ya shafe wannan wajibcin da waɗannan lokuta guda biyar. Waɗansu kuma suka ce a'a, an shafe wa al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma shi Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya koma ga Allah madaukakin sarki, qiyamul laili wajibi ne a kansa, sai dai ba wai dole sai ya samu lokaci mai tsawo ba, gwargwadon abin da ya sawwaka, ko da raka'o'i biyu yayi, to shikenan sun wadatar masa, ya sauke abin da yake wajibi a kansa. Allah ya sa mu gane. To abun nufi a nan, idan al'amari ya bijiro maka game da addinin Musulunci, ka ga kanka a cikin tsaka mai wuya, to ba wai sauƙaƙawa za ka yi ka ce to tunda abin ya yi haka bari ka bar abu kaza, wani ɓangare na addinin Allah, idan da kana tamassuki da addini sosai ka rage saboda matsi ya maka yawa. A'a, ba haka za ka yi ba. Allah maɗaukakin sarki ya yi umarni ya ce sai ka ƙara dagewa akan addinin Musulunci, ka rinƙa roƙon Allah, kana yawaita ibada, kuma ka kafe akan abin da kake akai, ba ka biyayya ga waɗanda suke gaba da wannan addinin, ba ka biyayya ga waɗanda suke matsi a kanka. Shi yasa a nan Allah madaukakin sarki bayan ya ce fasbir li hukmi rabbika wa la tuti' minhum athiman aw kafura, sai ya ce wadhkur isma rabbika bukratan wa asila wa min al-layli fasjud lahu wa sabbihhu laylan tawila. Me yasa da zaran shi wanda yake maƙiyi ga addinin Musulunci ko abokan gaban addinin Musulunci, waɗanda suke ƙiyayya ga musulmai, da zaran sun samu dama, dama kana tamassuki da addini, kana riko da addini sosai, sai suka yi ɗan matsa maka, sai suka ga ka ɗan ja da baya, to shikenan sun samu damar da ba za su bar wannan damar ta kuɓuce musu ba. Ba ka ɗan rage ba, da kana sallah lokuta biyar ɗinka a masallaci, da suka matsa yanzu sai ya koma kuma ba ka fitowa masallaci, sai ka rinka sallah ko ka haɗa lokaci zuwa lokaci. To shikenan sun samu dama, ba za su ƙyale ba. Yanzu sun samu mataki na farko, za su je mataki na gaba. Da ƙarshe sai sun raba ka da wannan sallolin gaba ɗaya in sun samu dama. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki yake faɗakar da mu, mu yi riko da addinin Musulunci. Kuma riko da addinin Musulunci bai tsayuwa akan mutum wanda yake malami ko wanda yake mara ilimi. A ko ina kake kana iya riko da addinin Musulunci, kana iya nuna addininka, kuma addininka ya tasiri a nan inda kake ɗin. Sawa'un kai ma'aikacin gwamnati ne, wallahi kana da damar da zaka yada addinin Musulunci. Kai ɗan kasuwa ne haka, kai manomi ne haka, kai makiyayi ne haka, kai ko da sana'ar tona rijiya kake, kana da damar da za ka iya yada addinin Musulunci. Illa kawai abin da ake buƙata ya zamana kai ɗin ka san menene addinin naka. Don sanin menene addini abu ne wanda yake mai sauƙi. Ba dole kowa sai ya zama malami ba, a'a, ba zai taɓa yiwuwa ba. Ai hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam ba kowa da kowa ne malami ba, amma kasancewar sun san addinin su, sun yi riko da addini, dukkan sahabban Annabi adilai ne. Ba wani sahabin Annabi da aka san dan fashi da makami, ko wanda aka sani da sata, ko wanda aka sani da tsafi, babu wannan. Dukkan su adilai ne. Me yasa? Saboda duk su malamai ne? A'a, kawai suna kula da addinin su. Masu ilimin su suna kula da addini gwargwadon ilimin su, marasa ilimi kuma suna kula da addini gwargwadon abin da Allah ya wajabta musu. Alal misali, ko kai ba malami ba, ka san za ka yi sallan farilla lokuta biyar ko? To ka je gaban malami ya koya maka yadda za ka yi wa'annan salloli ɗin lokuta biyar, jumlatan aw tafsilan. A jumlace a gaya maka za ka yi kabbara harama, za ka ɗaura niyya, za ka yi kabbara harama, za ka yi ruku'i, za ka yi da makamantansu. Ba a gaya maka abu kaza farilla ba, wannan sunna ba, wannan mustahabbi ba. A'a, an dunkula maka kawai jumlatan. To wannan ka san yadda za ka yi sallah. Kamar alal misali, idan ka duba mai risala da ya zo bayanin sallah, Bai ware ya ce a nan ɗin farilla, a nan ɗin sunna, a nan ɗin mustahabi ba. A'a, ya ɗauko bayanin yadda za ka yi sallah daga farko har ƙarshe kawai jumlatan. To idan ka koyi sallah a iri haka a gaban malami ko a cikin littafi, sallar ka ta yi kyawu. Idan ka samu dama sai ka ƙara kuma ka ƙara sanin wannan shine farilla, wannan shine sunna, wannan kuma shine mustahabbi. Saboda me? Ka bambanta tsakanin qabli da ba'di. Idan baka san farilla zuwa sunna zuwa mustahabbi ba, to qabli da ba'di za su baka wahala. Allah sa mu gane. To idan ka san haka, to sallar ka ta yi nama. Amma malamai suka ce idan ka zo kawai kana sallah, ka tashi ka tarar da iyayenka da kakanninka ana sallah, kawai ka dinga sallah a haka, baka nemi wani ilimi ka san komai game da sallah ba, to ma da yawa daga cikin malamai suka ce sallar ma babu ita. To ƴan uwa, abun nufi kawai kowa ya yi iya ƙoƙarinsa ya san abin da Allah ya wajabta masa, kuma ya sauke nauyin abin da Allah ya wajabta masa bisa ga yadda ya samu halin kansa, ya samu kansa a kan wannan yanayi. Sawa'un yana da hidimomi da yawa, a'a, hidimomin suna da sauƙi, ya yi gwargwadon abin da ya sawwaka gare shi, amma ya zama akwai adalci, akwai amana, akwai riƙon gaskiya, akwai kula da dokokin addinin Musulunci. Allah samu gane. To idan muka yi riƙo da addinin Musulunci a haka, mushrikai ko kafurai ba za su taɓa samun galaba a kanmu ba. Sai Allah Maɗaukakin sarki ce, inna ha'ula'i.
إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. وما تشاءون إلا أن يشاء الله. إن الله كان عليما حكيما. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما.
Allah Maɗaukakin sarki ce, inna ha'ula'i, lalle wa'annan da kake gani, yuhibbuna al'ajilata, suna son duniya wanda take mai gaggawar ƙarewa. Duniya ita ce ta rufe musu idanu. Wa'anne ne ake nufi? Wa'ansu malamai suka ce Yahudawa ne. Su ne waɗanda suka ɓoye siffofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma su bayyana wa mabiyansu gaskiyar cewa addinin Musulunci wanda Annabi yake kira a kai shine addinin gaskiya. Suka ɓoye, suka ƙi bayyanawa saboda samun abun duniya. Ba wai don ba su gane ba ne, sun san gaskiya, amma abun duniyan nan da suke samu daga mabiyansu shi yasa ya hana su bayyana wannan gaskiyar. Shine Allah Maɗaukakin sarki ce, inna ha'ula'i, lalle wa'annan ɗin da kake gani, Yahudawan nan, yuhibbuna al'ajilata, suna matuƙar son duniya wanda take mai gaggawar ƙarewa. Wa yadharuna wara'ahum, suna barin a can bayansu, yawman, wani yini, thaqila, wanda yake mai nauyin gaske. Allah Maɗaukakin sarki ce, wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Kun ga menene wara'a? A can lahira da muka nufa, can bayanmu ne ko gabanmu? Idan muka duba tafiyar da muke yi, kamar gaba muke yi, amma ta baya muke komawa. Saboda duk wayewar garin Allah, ai kwanakinka ne suke raguwa. Idan kwana ya ragu, ka koma da baya ne ko ka ƙara gaba? Baya ake yi. Wato ci gaban mai haƙar rijiya ake samu a duniyar nan. Kai kana ganin ka ƙara shekaru, yanzu ka kai shekara 10, ka kai 20, ka kai 30, wai ka ci gaba. Alhalin ko raguwa suke, kana ta komawa baya baya ne. To shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce daga ƙarshe ana tafiya ta baya bayan nan za a kai har zuwa ga ranar tashi alƙiyama. To su waɗannan sun manta, wato duniya ta rufe musu ido, suka koma Suna kallon duniyar kaɗai, suka manta da abin da za su je su tarar ranar gobe kiyama. Kuma shi wannan al'amari, al'amari ne wanda yake mai nauyin gaske. Ita duniya, Allah Maɗaukakin Sarki ya yi ta kaman wato wuri ne wanda za a zo a ɗan huta, wanda ake kiransa temporary ko kamar a buga mutane bashoshi, a ce to ku zauna nan kafin a gina muku estate ɗinku a can, gidaje manya-manya za a gina muku, amma ku ci gaba da ayyukan da kuke yi saboda a samu a kammala muku waɗannan gidaje. Kawai mutane da aka zo aka shiga waɗannan tantunan da aka bubbuga, sai aka muka ce kai, nan ya wadace mu, shikenan, yanzu ba ma buƙatar wancan. Ana ƙoƙarin a kammala mana wancan ginin mu je mu shiga, mu kuma muka ce a'a, ba ma so, yanzu kawai wannan nan gurin dai. Wannan gurin kuma a duk lokacin da aka yi ruwa ko aka yi iska, za ta zo ta kwaye waɗannan tantunan da aka buga gaba ɗaya, amma muka ce nan ɗin za mu zauna. To haka nan misali na duniya da lahira, wuri ne wanda aka kawo mu mu zauna na ƙanƙanin lokaci kafin a gama jarawa da za a mana. Shikenan sai a san wanda ya cancanta ya shiga aljanna da wanda ya kamata ya tafi wuta. Shikenan da muka zo muka kalli duniya muka ce kai, duniya ta ci gaba, ta yi daɗi, duk abin da mutum yake buƙata in dai ya samu naira to shikenan. Sai muka koma kawai gaba ɗaya muka dukufa ina za mu samu naira. To shine Allah yake jan mana kunne, ya ce kada mu zamanto fa kamar waɗannan Yahudawan, inna haula yuhibbuna al-ajila wa yadharuna wara'ahum yawman thaqila. Mu koma mu manta da ranar gobe kiyama, yana nan yana jira mu, saboda abubuwan da za su faru a wannan ranar abubuwa ne waɗanda suke na ban tsoro. Shi yasa aka kira shi yawman thaqila, yini wanda yake mai nauyin gaske. Allah tsare mu. Allah ya ce nahnu khalaqnahum, su wa'annan mushrikan da kafuran gaba ɗaya mu fa muka halicce su daga babu fa. Da babu su ɗin muka zo muka ƙaga halittar su. Bayan mun halicce su mun kammala aka haife su, wa shaddadna asrahum, sa'an nan kuma muka ƙarfafa halittar tasu. Asrahum halittar su, khalaqnahum ma mu muka halicce su. Allah ya ce sa'an nan muka ƙarfafa wannan halittar tasu ta yadda bayan an halicci ɗan adam ɗin aka sa masa akwai ƙasusuwa a jikinsa, akwai jijiyoyi a jikinsa, akwai nama a jikinsa, akwai jini a jiki, akwai ruwa a ciki, akwai ma ɓargo a ciki. Duk wa'annan abubuwa akwai su a jikin ɗan adam, su ne za su ƙara ƙarfafa wannan jikin ɗan adam ɗin ka tashi kana tafiya, kana ji kana da lafiya. Idan aka kame wani ɓangare daga cikin ɓangarorin nan dai kawai ka kwanta ba ka iya motsawa. Ko da jijiya ɗaya aka kame, shikenan mutum ba zai iya motsawa ba. Idan jini ya ƙare haka, idan ruwa ya ƙare haka, duk kayakin da ya kamata su kammala ƙarfin jikin ɗan adam Allah ya tattara. Wannan ba abin godiya ga Allah ba? Bai kamata ɗan adam ya san cewa shi ba komai ba ne, ya kamata ya ma Allah biyayya? Ko ba komai dai wannan arzikin da Allah ya maka kaga kanka kana tafiya lafiya lau, ba za ka gode wa Allah ba? Nahnu khalaqnahum wa shaddadna asrahum. Allah ya ce wa idza shi'na, duk da haka kuma kafircin nan da suke yi su kwana da sanin inda mun so a yanzu yanzu nan baddalna amsalahum, sai mu musanya misalan su mu kawo waɗansu kwatankwacin su waɗanda suke gaba ɗaya za su yi imani da Allah, gaba ɗaya za su rungumi tauhidi, gaba ɗaya babu kafiri a cikin su. Allah shi da mun so sai mu yi haka, amma su ɗin an ba su dama har yanzu su tuba su koma ga Allah madaukakin sarki. Baddalna amsalahum tabdila, matuƙar badda wato canji wanda yake na iko, Allah yana da ikon yi haka a duk lokacin da ya ga dama. Wannan duk ana tsoratar da su ne. Sai Allah ce inna hadhihi tadhkira, lalle wannan sura ko wa'annan ayan da ake karanta muku tadhkira, wato ana karanta su ne a matsayin faɗakarwa, wa'aztarwa. Faman sha'a, to don haka duk wanda ya so ya samu shirya zuwa ga rahamar Allah madaukakin sarki, ittakhadha, sai ya riƙi sabilan, tafarki, ila rabbihi, zuwa ga Allah, ga mahaliccinsa. Allah madaukakin sarki ya ce ya kawo mana Alqur'ani ya nuna mana tafarkin zuwa aljanna, tafarkin zuwa ga Allah madaukakin sarki. Duk wanda ya ga dama kawai ya bi Alqur'ani, shikenan ya huta, babu matsala. Wanda kaga bai kai zuwa ga samun rahamar Allah ba, to shi ya ma kansa mugunta. Allah tsare mu. Wa ma tasha'una illa an yasha Allah. Allah madaukakin sarki ce amma duk wanda ya imani ya gode wa Allah madaukakin sarki. Wanda ko kaga bai yi imani ba, to kasancewa wannan kuma bisa ga adalcin Allah ne Allah ya ƙyale shi haka. Ba wai dabararsa ba ko hikimarsa ba ko kuma shaidancinsa ne ya kai makura, akwai abin da yake alaka da kaddara ta Allah madaukakin sarki.
Allah ya ce wa ma tasha'una, ba za ku so aikata wani aiki na da'a ko yin imani ko rungumar tauhidi sa'an nan ku samu damar yin hakan, illa an yasha Allahu, sai idan Allah madaukakin sarki ya so. Inna Allah, lallai shi Allah madaukakin sarki, kana ya kasance aliman, masani ne, ya san wanda ya cancanta ya samu rahamarsa, ya san wanda bai cancanta ya samu rahamarsa ba. Hakiman, mai hikima kuma, bisa ga hikima ne ya sa wane zai samu aljanna, wane ba zai samu aljanna ba, bisa ga hikimarsa. Akwai hikimar da sa Allah ya yi haka. Duk abin da kaga Allah ya yi, bai aikata shi haka banza ba. Shi yasa idan ka duba halittun nan da Allah ya gaba ɗayansu, akwai hikimar ta sa Allah madaukakin sarki ya yi su. Ba banza Allah ya halicce su ba. Kada ka raina wata daga cikin halittar Allah. Yudkhilu man yasha'u fi rahmatihi, don haka Allah madaukakin sarki yana shigar da wanda ya so fi rahmatihi, a cikin rahamarsa. Allah muna roƙon Allah ya so mu. Wazzalimina, sa'annan ya azabtar da azzalumai, ya azabtar da su ta hanyar a'adda lahum, ya tanada musu azaban, wani iri nau'i na azaba, alima, wanda yake mai raɗaɗi. Allah ya tsare mu. Don haka ƴan uwa, Allah maɗaukakin sarki yana nufi ya gama bayyana mana dalilai da hujjoji da kuma duk abin da ya kamata ɗan adam ya yi la'akari da shi. Abin da ya rage kawai kowa ya iya ƙoƙarinsa. Idan kai Allah maɗaukakin sarki ya shirye ka, ka san zaɓi ne na Allah, ba zaɓin ka ba. Idan ka ga wanda Allah maɗaukakin sarki bai shirye shi ba, shi kuma ka tausaya masa, ka roƙan masa Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi, shi ma ba zaɓinsa ba ne. Bisa ga addu'o'in da ake yi yau da gobe, hakan yakan sa Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi waɗansu daga da waɗanda da suke cikin kafurai, Allah maɗaukakin sarki ya maida su zamanto musulmai. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haka game da Abu Jahal da kuma Umar ibn Khattab. Duk sunansu Umar Umar ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, ya Allah maɗaukakin sarki, ka ƙarfafa addinin musulunci da ɗaya daga cikin Umar ɗin nan guda biyu. Sai Allah maɗaukakin sarki ya zaɓi Umar ibn Khattab, ya zama na shine wanda za a ƙarfafa addinin musulunci da shi. Sa'an nan kuma duk wanda ya yi addu'a Allah maɗaukakin sarki ya shiryar da wani ko wata al'umma, sai Allah ya amsa addu'arsa ya shiryar da ko mutum ɗaya ko mutane biyu. Annabi ya ce to dalilin shiryar mutum ɗayan nan, abin da za ka samu a wurin Allah na lada ya fi da za a tara maka garke-garke na jajayen raƙuma a nan duniya. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Nan ne muka kawo ƙarshen suratul Insan, sai suratul Mursalat. Ita kuma suratul Mursalat ita ma dai makkiya ce. Allah ya saukar da ita a Makka. Sura ce wanda take ita ce sura ta 77 a cikin jerin waɗannan surori, kuma tana ɗauke da ayoyi 50. Allah maɗaukakin sarki ya buɗe wannan surar da rantsuwa. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والمرسلات عرفا، فالعاصفات عصفا، والناشرات نشرا، فالفارقات فرقا، فالملقيات ذكرا، عذرا أو نذرا. إنما توعدون لواقع. فإذا النجوم طمست، وإذا السماء فرجت، وإذا الجبال نسفت، وإذا الرسل أقتت، لأي يوم أجلت؟ ليوم الفصل. وما أدراك ما يوم الفصل. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukakin sarki ya ce wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati dhikra. Wa'annan ayoyi guda biyar gaba ɗaya rantsuwa ne Allah maɗaukakin sarki yayi da su. Allah ya yi rantsuwa da wa'annan ayoyi guda biyar. Daga cikin malaman tafsirai wa'in suka ce da ayar wal mursalati urfa, fal asifati asfa, wan nashirati nashra, Fal fariqati farqa. Wa'annan ayoyi guda huɗu gaba ɗaya Allah Maɗaukakin Sarki yana bayanin iska ne. Wato da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da iska, sai ya shiga da siffanta wannan iska. Wa'ansu kuma suka ce a'a, gaba ɗaya wa'annan ayoyi guda biyar rantsuwa ne Allah Maɗaukakin Sarki ya yi da mala'iku ga kuma siffofi na ayyuka da wa'annan mala'ikun suke gudanarwa. Wato gaba ɗaya wa'annan ayoyin suna bayani ne akan mala'iku. An gane ko? Wa'ansu kuma suka ce a'a, wal mursalati urfa fal asifati asfa. Kun ga ayoyi guda biyu na farkon nan su ne suke magana akan iska da kuma siffar iska. Amma wa'annan ayoyi guda uku, wan nashirati nashra, fal fariqati farqa, fal mulqiyati zikra, duk bayanai ne akan mala'iku. To ala ayyi halin dai, duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da abin da aka yi rantsuwa da shi abu ne mai muhimmanci, abu ne wanda yake da daraja a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Abin da Allah ya yi rantsuwa a kai kuma abun yana da muhimmanci matuƙa, saboda girman wannan al'amarin shi zai sa Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da shi a kansa. Sa'an nan kuma duk waɗannan halittu, ko iska ko mala'iku da makamantansu, duk halittu ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya ga dama ya rantse da duk wata halitta daga cikin halittunsa, saboda duk halittun Allah ne. Yanzu idan Allah ya ga dama sai ya yi rantsuwa da shinnaka, sai ya yi rantsuwa da sauro. Inna Allah la yastahyi an yadriba mathalan ma ba'udatan fama fawqaha. Ba wai abun kunya ba ne Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, don me zan yi rantsuwa da, zan buga misali da sauro, abun kunya? A'a, idan kana ganin wai sauro ya yi kankanta, to ka halicci sauron a gani. Tunda babu wanda zai iya halittar kamar sauro ko shinnaka, duk halittu ne na Allah, a sai ko abubuwa ne waɗanda suke da daraja. To nan Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da mala'iku. Allah, kamar yadda waɗansu malamai suka ce, wal mursalati, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce yana rantsuwa da mala'ikun da ake aikowa zuwa ga annabawa daga lokaci zuwa lokaci. Urfa, sa'an nan kuma mala'ikun nan abin da suke kawowa urf shine al'amari wanda Allah yake so a aikata sai a aikata, a bar kuma abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya hana. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki yake, "Khudhil afwa wa'mur bil urfi," ko? "Khudhil afwa wa'mur bil urfi." Ka riƙi haƙuri da rangwame, sa'an nan kuma ka rinƙa umarni da kyawawan ayyuka. A nan Allah ya ce, "Wal mursalati," ina rantsuwa da mala'ikun da ake aikowa urfa su zo wurin annabawa suna kawo musu wahayi na abin da Allah ya umarni na kyawawan ayyuka. Wa'anda suka ce iska ko, suka ce wal mursalati urfa, Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da iskar da Allah yake sakowa urfa wanda take bibiyar juna, kamar iskar da Allah yake sakowa saboda halakar da wata al'umma daga cikin al'ummomin da suke ƙaryata manzanninsu. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Wa amma adun fa uhliku bi rihin sarsarin atiya." Su Adawa an halakar da su bi rihin, da iska, ko ba haka ba? To waɗansu daga cikin malamai suka ce irin wannan iskar da Allah ke sakowa tana bibiyar junanta, to ita Allah Maɗaukakin Sarki ya yi rantsuwa da ita. Fal asifati asfa. Sa'an nan kuma waɗanda suka ce mala'iku, suka ce Allah yana nufin fal asifati da kuma mala'ikun nan da aka yi rantsuwa da su suna zabura a yayin da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu umarni da wani aiki, suna rige-rige, suna gaggawar aikata umarnin Allah, ba sa ɓata lokaci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar da hukunci ya ce mala'iku su yi abu, ba sa ɓata lokaci, nan da nan sun aikata wannan aiki. Asfa, matuƙar zabura suke yi. Waɗanda suka ce iska ake siffantawa kuma suka ce fal asifati, da wannan iskar da Allah Maɗaukakin Sarki yake sakowa. Asfa, ta zabura wannan iskar ta taso da ƙarfi matuƙar tashi, kamar irin wannan guguwar da ake yi. Wani lokaci ta ratsa ta wannan yankin, ta rurrusa gidaje, ta tuttuke itatuwa da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da wannan iskar. Wannashirati nashra, da kuma Mala'iku waɗanda suke yaɗa rahamar Allah nashran, matuƙar yaɗawa. Waɗanda suka ce iska, suka ce nan ma kamar iska mafi yawa za ka ga kafin a yi ruwan sama sai an zo da iska. Bayan haka kuma duk wani arzikin da ka ga a ban ƙasan nan, Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta mala'iku, su suke kula da wannan arziki. To, ala ayyi halin, ko ma mala'iku ko ma iska, Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da su, su wa'annan da suke yaɗa rahamar Allah a ban ƙasa. Kowane ɗan adam, kowane mutum, Allah Maɗaukakin Sarki ya wakilta arzikinsa a hannun mala'ika daga cikin mala'ikunsa. Akwai mala'ikun da suke nemo maka abinci, akwai wanda yake nemo maka ruwa, akwai wanda yake nemo maka lafiya, akwai wanda yake nemo maka numfashi. Wannan numfashin da kake numfasawa, iskar, akwai mala'ikan da ke kula da wannan iskar. Shi ne mala'ika na ƙarshe wanda zai zo ya maka bankwana idan ajalinka ya zo. Don idan ajalin ɗan adam ya zo, mala'ika yakan zo, mala'iku za su zo su maka bankwana ɗaya bayan ɗaya. Duk yadda ka yi saurin mutuwa, ko da hatsari aka yi, cikin ƙyaftawa da ido ka mutu, to mafi ƙanƙanta wa'annan mala'ikun sai sun zo sun maka bankwana. Wani zai zo ya ce maka, "To, yau na zagaya duniyan nan kaf, ban ga abincinka ba, sai ka yi haƙuri, na tafi na barka, sai an sake haɗuwa, sai tashin kiyama kuma." Wanda zai zo na ƙarshe shine mala'ikan numfashi. Dan idan aka maka bankwana da numfashi, ai shikenan magana ta ƙare, ko ba haka ba? Zai zo ya maka bankwana, "Na zagaya duniyan nan duk, na ga ba abin da ya rage maka na numfashi ko numfasawa guda ɗaya," shikenan. Ya ƙyale ka kenan. To Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da ire-iren waɗannan mala'ikun da kuma ayyukan da suke gudanarwa daga lokaci zuwa lokaci. Falfariqati farqa. Hakanan Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da mala'iku. A nan malamai gaba ɗaya sun yarda da dama waɗannan mala'iku ne. Su ne waɗanda suke rarraba rahamar Allah matuƙar rarrabawa. Don kun ga kowane mutum za a kasafta masa arzikinsa lokaci zuwa lokaci. Waɗannan mala'ikun za su rinka kasafta abin da za ka samu a shekara cikin daren Lailatul Qadr. Fiha yufraqu kullu amrin hakim, ko? A cikin wannan daren ne ake rarraba duk wani al'amari wanda aka hukunta. Za a lissafa maka, to a shekaran nan, daga wannan watan Ramadana zuwa watan Ramadana mai zuwa, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara maka za ka samu dubu kaza ko miliyan kaza a cikin rayuwanka wanda aka hukunta maka a rayuwanka, wannan za ka samu. To wa'annan mala'ikun da suke kasafin wa'annan abubuwan, ba wai kan ɗan adam kaɗai ba fa, da ɗan adam, da mala'iku, da dabbobi, da tsuntsaye, komai da komai haka nan ake kasafta arzikinsu da abin da suke samu. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Kulla yawmin huwa fi sha'an." Allah Maɗaukakin Sarki yana kan aiki a kowane lokaci. La ta'khudhuhu sinatun wala nawmun. Ba yadda za a yi ma a siffanta da Allah da cewa yayi gyangyaɗi bare ma bacci. Idan Allah Maɗaukakin Sarki yayi gyangyaɗi, a duniya ta gama halaka. Kawai gyangyaɗi lokaci ɗaya idan yayi, ba sai sama ta rufto ba, ta faɗa akan mutane, ina muke kenan? Mun gama halaka. To Allah Maɗaukakin Sarki bai yiwuwa, kulla yawmin huwa fi sha'an, yana cikin hidindimu, kula da mutane, kula da mala'iku, kula da aljani, kula da dabbobi, kula da tsuntsaye, komai Allah Maɗaukakin Sarki yana kula da shi. To Allah Maɗaukakin Sarki yana rantsuwa da mala'iku da ake wakiltawa su rinƙa waɗannan abubuwa. Sa'an nan kuma suna bibiyan, suna rarraba rahamar Allah, kama daga littattafan Allah da ake saukarwa zuwa ga annabawa lokaci zuwa lokaci. Falmulqiyati dhikra, haka nan mala'iku waɗanda suke kawo wa annabawa wahayi suna jefo zikra, abin wa'aztuwa zuwa ga waɗannan annabawan. To nan ne shikamakon waɗannan rantsuwoyi guda biyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya yi. Menene dalilin waɗannan rantsuwoyin? Wai sabida kafircin kafiran ya yi tsanani, sabida sun tsananta akan musawa game da ranar tashin kiyama, Allah Maɗaukakin Sarki ya ci gaba da rantsuwoyin nan guda biyar. Menene na abin da sai Allah ya rantse in ba kafircin kafirai ba, da kasancewar ɗan adam kangararren bawa ba? Ya za a yi Allah mahaliccinka ka ce sai ya rantse maka? Yau ko mahaifin mutum zai gaya wa mutum magana, mutum ya ce sai ka rantse? Ai kaga ya rena mahaifinsa kenan. To bare Allah Maɗaukakin Sarki da ya halicce ka, A sa Allah Maɗaukakin Sarki sai ya rantse. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu daga irin wannan kafirci. Shi yasa alaƙar wannan sura da sura wanda ta gabata da Allah Maɗaukakin Sarki ce wazzalimina adda lahum azaban alima zuwa ƙarshe, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya rantse. Wa'annan jawabin wa'annan rantsuwan za mu ji su nan gaba. Allah Maɗaukakin Sarki ce fal mulqiyati zikra, da mala'ikun da suke kawo wahayi na zikiri zuwa ga annabawa, su sa'an nan annabawan nan kuma su sanar da al'ummominsu, saboda me? Uzran, don yanke hamzari. Inda Allah bai aiko mala'iku suka kawo annabawa waɗannan faɗakarwan ba, misali Alkur'ani nan da ba a saukar da shi ba, to da ranar gobe kiyama ana da jayayya da Allah. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ce kafirai ku zo ku tafi wuta, su je ina ba za mu wuta ba. Me yasa? To akan me za a kai mu wuta? Ka mana umarni ba mu yi ba ne? Ko ka mana hani ba mu hannu ba? Menene yasa za ka kai mu wuta? Kun ga da suna da ɗan dalili, ko ba haka ba? Amma Allah Maɗaukakin Sarki shi saboda ya yanke hamzarin kowa ranar gobe kiyama, ya zamana wanda ya tafi aljanna ma an san ya cancanta ya je aljanna saboda imaninsa da ayyukan da ya tsaya ya aikata a duniya. Wanda ya tafi wuta kuma an san dalilin da ya sa ya je wuta, an san ko ya cancanta ya je wuta. Wanda ya ki imani da Allah, idan ba a kai shi wuta ba, a kai shi aljanna? Me fa'idar kai shi aljanna zai yi? Gara ya je wutan ya ɗanɗana, saboda da bai yadda da wutan ba, to abin da za a ƙara tabbatar masa cewa akwai wutan sai ya shige ta ya ɗanɗana. Amma in ba haka ba, idan aka kai shi aljanna zai ce a wutan ma dama ƙarya ne, dama an tsorata mu ne kawai. Uzran aw nuzura, wani lokacin kuma ya zama na gargaɗi, ana ma mutane gargaɗi saboda kada su aikata abin da zai kai su wuta. Dalilin saukar da abin da ya sa Allah ya aiko mala'ikun suke kawo annabawa wahayi, su annabawa kuma su karantar da al'ummominsu. Amsar rantsuwar ita ce, innama lallai sane dai kawai, inna lallai ma tu'aduna, abin nan da ake gaya muku, ake muku alkawari cewa za ku mutu, za a tada ku, za a yi hisabi, waɗanda suka yi imani za su aljanna, waɗanda suka kafirta za su wuta, lawaqi'un, Allah ce wallahi mai aukuwa ne, babu makawa. Duk shine dalilin rantsuwoyin nan guda biyar kaf, dan Allah ya tabbatar musu cewa lallai babu makawa za a yi tashin alƙiyama, babu makawa za a yi tashin alƙiyama. Sai Allah ya ce to, kaman mai tambaya ya yi tambaya ce to yaushe za a yi tashin alƙiyama? Don kun ga Allah Maɗaukakin Sarki bai sanar da wani daga cikin halittunsa, mala'ika ne ko manzo ne, ranar da za a yi tashin alƙiyama ba. Wa yas'alunaka 'anis sa'ati qul ilmuha inda rabbi la yujalliha liwaqtiha illa hu. Ko ba haka ba? Yas'alunaka 'anis sa'ati ayyana mursaha fima anta min dhikraha. Ko babu wanda ya sani, kawai Allah ya barwa kansa sani, amma akwai alamomi, akwai alamomi. Sa'an nan kuma ranar tashin alƙiyama akwai waɗansu abubuwa da za su auku. Allah ya ce su ne fa'izan nujumu, to idan annujumu taurari ɗumisat, aka shafe haskensu. Sa'an nan kuma wa idan sama'u, sai ya zamana so kuma sammai furijat, an tsatsaga su. Wa idal jibalu, a yayin da ya zamana duwatsu kuma nusifat, an niƙe su sun zamanto gaba ɗaya ƙasa ko yashi. Wa idar rusulu, a yayin da su manzanni kuma uqitat, aka sanya musu lokaci wanda za su tsaya a gaban al'ummominsu a yi hukunci tsakanin annabawan da al'ummominsu, saboda faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, yawma yajma'u Allahu rusula fa yaqulu madha ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Za a tada kowane annabi, sa'an nan a taho da al'ummansa su tsaya, Allah ya hukunci a tsakaninsu. Shi yasa Allah yake cewa fallahu yahkumu bainahum yawmal qiyamati fima kanu fihi yakhtalifun. Duk sabanin da ake ana gaba tsakanin musulmai da kafirai, ana faɗa, ana kaza da kaza, ranar gobe kiyama Allah zai zo ya tsaya ya hukuncin nan. Kai kafiri da ka tsaya kana zagin wane akan addinin musulunci, shi kuma yana gaya maka gaskiya, kai kana kawo hujjojinka, to yanzu ku zo ku tsaya mu ji kai mai dalilin ka, wannan kuma mai dalilin. Sai an yi hukunci ɗaya bayan ɗaya. Idan aka lissafo abubuwan, za ka ga kamar abubuwan za su ɗau lokaci da yawa, Amma a wurin Allah Maɗaukakin sarki kamar ƙiftawar ido ne, gaba ɗaya zai yi wa'annan hukunce-hukunce ya kammala, ba wahala. To shi yasa Allah ya ce wa idhar rusulu uqitat, a yayin da manzanni aka sanya musu lokaci wanda za a tsaida su tsakaninsu, a yi hukunci tsakaninsu da al'ummominsu. To sai Allah Maɗaukakin sarki ya bar amsar wa'annan wato sharuɗa, saboda kowa ya san amsar da aka ce idan taurari aka shafe haskensu, idan sama aka yaga ta, idan aka ninnike duwatsu, idan kuma manzanni aka sanya musu lokaci, me zai faru? Tashin alƙiyama ya zo mana. Ranar za a yi tashin alƙiyama. Kun ga wannan ko abun ban tsoro ne. Yanzu a nan duniya idan mutum aka waye gari, misali mutum ya tashi ya ga taurari gaba ɗaya ba su, ba haskensu, babu wata, aka waye gari da safiya aka ga babu rana ita ma, aka kalli sama sai aka ga sama ta tsage, me zai faru? Mutane ba za su mutu saboda tsoro ba? Za a mutu saboda tsoro. Kawai kana ganin abu kaɗan yakan faru da mutane a fara tattaka juna ana mutuwa, waɗansu suna kakkarewa. To ya idan mutane aka waye gari aka ga kai sama tana tsagowa tana faɗowa ɓangare-ɓangare, ana tana faɗowa, ba rana ba wata ba taurari, ai kun ga abu ne na tashin hankali. To amma a ranar gobe kiyama babu mutuwa. Idan aka yi mutuwan nan duk duniya ta isa. Duk wani azaban da za a maka ko duk wani wahalan da za a ma mutum, shikenan sai dai ya ta jin wannan wahalar kawai. Wannan tsoron zai cike su. Inda a duniya ne da sun mutu, amma babu halin mutuwa. Za su nemi ma su mutu, amma ba halin mutuwa. Wa ya'tihi al-mautu min kulli makanin wa ma huwa bimayyit wa min wara'ihi azabul ghalib. Allah tsare mu daga azabar wannan yini. Li ayyi yawmin ujjilat. Allah madaukakin sarki ce wai don wani al'amari ne, li ayyi yawmin, don wani yini ne, ujjilat, aka jinkirta ire-iren waɗannan abubuwa gaba ɗaya, aka ƙyale su ana nan ana tafiya, ka zo ka rayu ka mutu, tsawon shekarun da ka samu gaba ɗaya baka ga waɗannan abubuwan sun faru ba. Ana nan ana jinkirta su, a haifi waɗannan su mutu, a haifi waɗannan su mutu, lokaci zuwa lokaci. Kai, menene hikimar yin haka ne? Menene dalilin da yasa Allah ya ƙyale ana irin wannan tafiyar? Li ayyi yawmin, don wani yini ne haka ana jiran wani yini, ujjilat. Allah ya yi irin wannan tambayar ne saboda wai mu fara tunani, kai wannan yini yini ne wanda yake ya kamata a tanada masa duk abin da za a masa tanadi. Allah ya ce a liyawmil fasl, saboda ranan rarrabawa ne tsakanin gaskiya da ƙarya, ranan da za a raba tsakanin muminai da kafirai, ranan da za a raba tsakanin azzalumi da wanda aka zalunta, ranan da ɓarawo zai zo a raba tsakaninsa da wanda ya wasata, ya ranan da za a rarraba tsakanin waɗanda suka kashe junansu, wannan yana kan gaskiya, wannan yana kan ƙarya. Saboda irin wannan ranar ne Allah ya tanada ya ta jinkirtawa. Yawmil fasl kenan, ranar da za a rarraba tsakanin gaskiya da ƙarya. Sai Allah ya sake cewa wa ma adraka ma yawmul fasl. Wa me ya sanar da kai menene yawmul fasl din ne ma tukuna? Ka ji kawai ranar da za a rarraba, wa ya sanar da kai irin wannan yini? Illa iyaka kada ka rinka tunanin wai za a zo kai a yi hukunci, wane kai kake da gaskiya je ka aljanna, kai wane kana da ƙarya je ka wuta. A'a, kafin nan abubuwa da yawa za su faru. Mutane za a tsaya shekara da shekaru, Allah Maɗaukakin sarki ko magana bai ma mutane ba. Sa'an nan an kusanto da rana kuma gwargwadon zira'i. Sa'an nan kuma an yi tashin alƙiyama ba hula, ba riga, ba wando, ba takalma. Akramakullah, yanzu a nan duniya ana cikin tsananin zafin rana kawai, ashe mutane su tsaya akan wannan kwalta babu takalma, a tsaya na minti 1 zuwa minti 5, ya za a ji? To bare ranar tashi alƙiyama an zo da rana tsakanin kanka da rana kawai gwargwadon zira'i 1, sa'an nan kuwa babu tufafi a jikinka, babu takalma. Za a tsaya shekara 40, Allah Maɗaukakin sarki bai ma mutane magana komai ba. Mutane su fara tunanin to ya za a yi ne, menene ya kamata su yi? Sai masu ba da shawara za su ce to ai Annabi Adam shine farkon babanmu, ba shine ya haife mu gaba ɗayan mu ba, mu je mu same shi, shine wanda Allah ya halicce shi da hannunsa, zai iya roƙon mana Allah Maɗaukakin sarki a mana hisabi. Alaba shi ma In ma wutan za mu, gara a je wutan kawai a san an je wuta an huta. Masu tafiya aljanna ko su tafi. Za a je wurin Annabi Adamu, Annabi Adamu zai ce shi bai da wannan hurumin a wannan ranar. Haka nan kuma a sake tafiya wurin Annabi Nuhu, a koma zuwa ga Annabi Musa, a koma zuwa ga Annabi Isa, daga ƙarshe dai sai an je wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi ne kaɗai zai ce, "Eh, ni ne mai wannan hurumin, ni ne mai wannan hurumin." Zai faɗi sujada a gaban Allah. Allah zai sanar da shi waɗansu zikirori da addu'o'i waɗanda zai rinka faɗin su a sujadarsa, wanda da bai taɓa sanin su ba a rayuwarsa. Sai wannan lokacin Allah zai sanar da shi, ya yabi Allah da waɗannan zikirorin. Sa'annan Allah madaukakin sarki ya ce, "Daga kanka, yau ba ranar ibada ba ne, yau ranar sakayya ne. Me kake so a baka?" Zai ce, "Ina buƙatar a ma al'umma hisabi." To nan fa za a fara sanin ma za a yi hisabi. To tsawon ire-iren waɗannan abubuwan da za su faru. Kafin nan kuma wanda yake, Annabi ya ce wanda ya taɓa satar sa, to zai zo da wannan sar yana ɗauke da ita a kansa tsawon shekarun nan da za a tsaya kaf, yana ɗauke da sa a kansa, tana ta kuka. Annabi ya ce wanda ya ha'inci, ka yi maƙwabtaka da wani a gidanku ko a filinku, sai ka zo ka ɗan ƙara ko da taƙa guda ɗaya, ka ce iyakacin fili na daga nan ne, ka kama. Annabi ya ce to shikenan, ranar gobe kiyama sai an ɗebo ƙasar nan daga ƙasa ta bakwai a aza maka a ka, kuma haka nan za ka tsaya da wannan ƙasar har zuwa shekara 40 ɗin nan kafin a yi hisabi. Mai kaya ya zo, sa'an nan a yi hisabi, kamar ka biya shi abin da ka ƙwace masa na ƙasa. Sa'an nan kai ka san ina ne makomarka. Don haka wajibi ne a yi hattara. Shi yasa Allah ya ce, "Wa ma adraka ma yawmul fasl." Wai kai ɗan adam, ka san ma menene yawmul fasl ɗin kuwa? Kana jin kawai yawmul fasl, yawmul fasl, to wallahi ba ranar wasa ba ce. Duk yadda kake da kyawawan ayyuka, ranar ranar tashin hankali ne. Allah madaukakin sarki ya tsira da mu a wannan rana. Sai Allah ya ce, "Wailun yawma idhil lil mukazzibin." Wailun, azaba mai tsanani ya tabbata, yawma idhin, a wannan yinin, lil mukazzibina, ga waɗanda suka ƙaryata ranar tashin alƙiyama. Allah ya maimaita wailun, wailun har sau 10 a cikin wannan sura. Sabida me? Sabida a lissafo wa'annan ni'imomin da Allah ya lissafa, ko wa'annan bayanan da Allah madaukakin sarki ya yi gaba ɗaya, sun ƙaryata wa'annan ni'imomi. Sabida haka, kowace ni'ima guda ɗaya ko kuma kowane labari guda ɗaya da Allah ya ba da, aka ƙaryata wannan labarin, yana da nau'i na azabarsa daban. Yana da nau'insa na azaba daban. Waɗansu malamai suka ce wailun ɗin nan wani yanki ne a cikin wutan jahannama. Har suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya nuna masa wutan jahannama da iri ɓangarorinta, amma bai ga ɓangaren da ya kai ɓangaren wailun girma ba. Duk cikin jahannama ɓangaren wailun shi ya fi girma. Wai duk idan aka je ranar gobe kiyama aka shigar da kafirai wuta, sai an azabtar da kafiri, a ce to an azabtar da shi akan ƙaryata ranar tashi a kiyama, an azabtar da shi akan ƙaryata hisabi, an azabtar da shi akan cewa ya ƙaryata Allah maɗaukakin sarki shi ya halicce shi, kamar yadda za mu ji a cikin waɗannan ayoyin. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi ne dalilin da ya sa Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da maimaita wailun, wailun, wailun. Tare da cewa kun ga a surar da muka fice yanzu, Suratul Insani, idan muka duba mafi yawa ayoyin da suka zo a cikin wannan surar suna bayani ne akan ni'imomin aljanna, ko ba haka ba? To wannan sura ita kuma Suratul Mursalat, mafi yawan ayoyinta gaba ɗaya suna bayani ne akan azabar da za a ma kafirai. Kun ga surori guda biyu makwabta waɗanda suke suna ɗauke da bayanai guda biyu. Shi yasa aka kira Alƙur'ani almathani, yana tafiya ɓangarori biyu a kowane lokaci. Idan ta yi magana ɓangaren ɗan aljanna, ta koma ta yi bayani akan ɓangaren wuta. Allah sa mu gane. Na'am.
ألم نهلك الأولين ثم نتبعهم الآخرين كذلك نفعل بالمجرمين. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah maɗaukakin sarki ce, "Alam nuhlikil awwalin?" Shin ba mu muka halakar da mutanen farko ba, waɗanda suka ƙaryata annabawansu?
Kamar mutanen Annabi Nuhu, kamar mutanen Annabi Lutu da suka ƙaryata annabawansu, Allah bai halakar da su ba? Allah ya halakar da su. Allah ya ce ba mu muka halakar da su ba? Na farko, thumma nutbi'uhum al-akhirin, sa'annan muka biyo da su ga waɗanda suka zo na ƙarshe, har zuwa kan mutanen Annabi Musa alaihi salam, Fir'auna da mutanensa da suka ƙaryata Annabi Musa, Allah bai halakar da su ba? Ko ba haka ba? Daga Fir'aun, daga Annabi Musa ba sai Annabi Isa, sai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ko ba haka ba? Kusa kusa nan. To Allah madaukakin sarki shi daga kan zamanin Annabi Nuhu yana halakar da al'ummomin da suke ƙaryata manzanninsu har zuwa kan mutanen Annabi Musa. Summa nutbi'uhum al-akhirin, ko? Yawwa. To Allah ya ce kazalika, kamar haka ne, kamar yadda muka halakar da wa'ancan al'ummomi ba su gagare mu ba, haka ne naf'alu bil mujrimin, za mu yi da wa'annan masu laifi mushrikan Makka. Su ma idan suka ci gaba da ƙaryata ka, ba su yi imani ba, su ma za a halakar da su. Ta iya yiwuwa a ce to ai Allah bai turo musu azaba kamar yadda turo wa'ancan al'ummomin azaba ba. An gane ko? To duk halakarwa halakarwa ne, sawa'un da ruwa ne Allah ya halakar, ko kuma a'a da wuta ne, ko kuma a'a ya kife su ne da ƙasa ko da iska, duk halakarwa ne, ko kuma ta hannun waɗansu mutane, duk Allah maɗaukakin sarki ya ga dama. Allah maɗaukakin sarki ce qatiluhum yu'adhibuhum Allahu bi aydikum wa yukhzihim wa yansurkum alaihim wa yashfi sudura qaumin mu'minin, ko? Allah ya ce zai azabtar da su amma ta hannun mu'minai. A ranar yakin Badar, manya-manyan kafiran Makka guda nawa aka kashe, guda nawa aka kama? Wannan ba bala'i bane, ba halakarwa bane? Ko Allah ya halakar da su ta hikimarsa da ƙudurarsa, ko kuma ta hannun mu'minai, duk halakarwa ne. To Allah madaukakin sarki ce matuƙar ba su yi imani ba, za a musu iri abin da aka ma wa'ancan. Da ƙarshe ko wa'anda suka shiga da kafircin an musu iri wannan, an halakar da su ta hanyar yaƙe-yaƙe. Allah madaukakin sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce wailun, azaba mai tsanani ya tabbata yawma izin, a wannan yinin, lil mukazzibin, ga waɗanda suka ƙaryata wannan. Ai da sun yi imani Allah shi ya halakar da waɗancan mutanen saboda rashin imani da manzanninsu, da ai sun yi imani. Wai abun nufi anan, ba su yadda da Allah shine ya halakar da waɗancan din ba. Duk bayanan da ake ba su, Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya halakar da mutanen Annabi Lutu, ya halakar da mutanen Annabi Shu'aibu, har zuwa kan mutanen Annabi Musa, ba su yadda ba, suka ce ƙarya ne. Allah madaukakin sarki ce to akwai wani nau'i na azaba na musamman da Allah ya tanada musu saboda ƙaryata wannan bayani na Allah madaukakin sarki. Na'am.
ألم نخلقكم من ماء مهين فجعلناه في قرار مكين إلى قدر معلوم فقدرنا فنعم القادرون. ويل يومئذ للمكذبين.
Allah madaukakin sarki ce alam nakhluqukum, wai shin ba mu muka halicce ku bane daga farko? Muka halicce ku min ma'in, daga ruwa wanda yake mahinin, wulaƙantashe, ƙasƙantashe. Ba mu muka halicce ku daga nan bane? Faja'alnahu, muka ɗauko wannan ruwan muka sanya shi fi qararin, a cikin matabbata, makinin, wanda take tsararriya. Akwai matabbata wanda take tsararra wanda Allah madaukakin sarki ya tsare wannan ruwan a cikin mahaifar uwaye. Da zaran wannan maniyin ya fito daga jikin namiji, zai koma ya zauna kuma a cikin mahaifa. Wannan mahaifar babu wata ƙura ko wani dotti ko wani abu wanda isa ya je ya shafe, ya taɓa wannan ruwan. Allah ya ce shi ya tsare wannan ruwan. Da iska za ta iya taɓa wannan ruwan, shikenan ya lalace, ba za a samu abin da ake bukata ba. Amma Allah maɗaukakin sarki da hikimarsa, a wannan lokacin kai kafiri da kake ta'addanci a yanzu, kana tinkawa, kana jiji da kanka, ka sa ƙaton hula, a ina kake a wannan lokacin? Wai wannan shine farkon kafa, amma kake ta mutane, kake wa mutane izgili, har za ka ɗauko ka sa a kashe wane, a kashe wane, a kashe wane, kana ji da kanka. Kai ɗin menene? Duk da abu guda aka halice ku. Faja'alnahu fi qararin makin ila qadarin ma'lum, aka kyale shi a cikin mahaifa ila qadarin, har zuwa wani lokaci ma'lumin wanda yake sananne, wata 6 har zuwa wata 9. Ba tsakanin nan ne ake haifan ƴaƴa ba?
Akwai ɗan da ake haifansa kafin wata 6 ne? Babu. Dole ne mafi ƙanƙanci ya zama na ya kai wata 6. To daga nan ana iya haifan ɗa, in dai ya kai wata 6 yana iya rayuwa. Faƙadarna, bayan ya zauna wa'annan, faƙadarna, sai muka nuna ikonmu da iyawanmu da ƙwarewanmu, in ji Allah Maɗaukakin sarki. Allah ce kai, fa ni'mal qadirun, madalla da shi Allah wanda yake, madalla da mu, in ji Allah. Alqadiruna, wa'anda suke masu ƙwarewa, masu hikima, masu ƙaddara abubuwa yadda suka ga dama, kuma abubuwan su kasance a yadda suke so ne. Allah ya ce madalla da shi Allah. Wailun, Allah ya ce kai, alƙawarin azaba mai tsanani ya tabbata yawma idin, a wannan yinin na ranar tashar kiyama, yawmul fasl in kenan, lil mukazzibin, ga wa'annan kafirai wa'anda suke ƙaryata Allah Maɗaukakin sarki, don ba su yarda cewa Allah ne ya halicce su ba. Akwai wa'anda suke cewa ɗan adam ya faro daga mene, ya koma ya zama mene, ya koma ya zama mene, har ya zama to ɗan adam ko? Wa'annan sun yarda da cewa Allah ne ya halicce su? Da sun yarda Allah ne ya halicce su, ya ƙetara da su wa'annan matakayyar mataki mataki, ai da sun yi imani da Allah. To shi yasa Allah ya ce wannan ɗin ma sun ƙaryata. To su kwana da sanin cewa akwai azaba ta ƙaryata halittarsu, azabar tana nan ta musamman ranar gobe kiyama. Ina ganin sai mu dasa aya a nan. Abin da muka faɗa ne dai, Allah subhanahu wataala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, muna roƙon Allah subhanahu wataala ya gafarta mana. Akwai mai tambaya? Na'am.
Da yake, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Tambayan dai ya shafi bayanin da ka yi mana da kan bin umarnin iyaye. Akwai ran da na tunawa ke cewa ai ko da sallar nafila yaro yake ko ya cika
kamata
ya yi bari. Yanzu kamar misali, akwai iyaye wa da ƙani, kuma akwai kila akwai 'ya'ya kuma da suke musu hidima. Misali, ko ƙanin baba ko wan baba in ya hana ɗan shi biyayya ko hidima ko taimako, wannan ma yaro zai yi umarni uban kenan ko yaya?
Wato bayani akan biyayya ga iyaye da kuma alaƙarsa da kuma biyayya ga Allah. Idan umarnin iyaye ya yi karo da umarnin Allah ake nufi ko? Umarnin iyaye ya yi karo da umarnin Allah, ko kuma hanin iyaye ya yi karo da hanin Allah. Shi Allah yana so a yi abu kaza, iyaye kuwa suka ce kada ka yi. To abubuwa na umarni dama ba sa rasa alaƙa ta zamantowa ko ma farilla ko ma nafila. Duk abin da kaga umarni, ko farilla ko nafila. Idan ko hani ne, ya zama na ko haramun ko makruhi, ko ba haka ba? To duk abin da yake farilla, duk abin da yake na farilla, to iyaye ba su da hurumi a cikin wannan al'amari. Misali, sallah ta farilla, azumi na farilla, zakka, hajji, an gane ko, da makamantansu. Wannan idan iyayenka suka hana ka, Allah Maɗaukakin sarki bai yadda ka musu biyayya ba. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ce, wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Idan suka tilasta ka kama Allah shirka, kama Allah shirka, to Allah ya ce a nan kan kada, fala tuti'huma, kada ka musu da'a. Amma abin da yake na nafila, abin da yake na nafila, misali sallah ne na nafila, ko da tarawihi ne, ko da tahajjudi ne, ko salatu duha ne, ko rak'atul fajr, idan kana yi, iyayenka suka kira ka, to wajibi ne ka yanke ka amsa wa iyaye a wannan lokaci. Idan ma suka hana ka, suka ce ka bari, to ka bari. Yin musu biyayyan zai baka lada fiye da wanda inda ka yi nafilan ma za ka samu. Haka nan ma azumi na nafila. Ina fata an gane. An fahimci amsar da kyau? Yawwa. To,
Haka ma sadaka ne.
Na?
Haka ma kuma sadaka ne aka ce.
Haka nan sadaka. Duk abin da yake na nafila. Banda zakka. Wannan misali ne na ba da da guda ɗaya na sallar nan. Duk sauran ma haka suke tafiya.
Allah mana muwafaka. To sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم اعز الاسلام والمسلمين واذل الشرك والمشركين ودمر اعداءك اعداءنا اعداء الدين، واجعل هذا البلد امنا مطمئنا رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.